Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa wannan tashar namu mai albarka. Yau za mu ci gaba da shirinmu na me ke faruwa a Gabas ta Tsakiya. A yau da abubuwan da suke tafiya a Gabas ta Tsakiya yau 10 ga watan 3, za mu duba me ke tafiya game da yaƙin Iran da ƙasar Amurka. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a ranar Litinin ya alkawarin cikakken goyon baya ba tare da tangarɗa ba ga Iran. Putin ya ce a cikin saƙon da ya aika wa Mojtaba Khamenei cewa, "Ina so in sake jaddada cikakken goyon bayanmu ga Tehran da kuma haɗin kanmu da abokanmu na Iran." Ya ƙara da cewa Rasha ta kasance kuma za ta ci gaba da kasancewa amintacciyar abokiyar hulɗa ga Iran. Shugaban na Rashan kuma ya ce a lokacin da Iran ke fuskantar hari na soja, kasancewarka wannan babban matsayin zai buƙaci jarumtaka da sadaukarwa sosai. A wata ɓangaren kuma, a Hangzhou, China, mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen China wato Guo Jiakun ya shaidawa manema labarai cewa naɗin Mojtaba Khamenei a matsayin sabon jagoran Iran ya dogara ne da kundin tsarin mulkin ƙasar. Ya ce China tana da adawa da tsoma baki cikin harkokin cikin gida na kowace ƙasa da kowane dalili, kuma dole ne a mutunta ikon mallakarta, tsaro da yankin ƙasar Iran. Birnin Beijing aboki ne na kusa da Tehran. China ta yi Allah wadai da kashe tsohon jagoran Iran Ali Khamenei, amma kuma ta soki hare-haren da mayar da martani na Iran kan ƙasashen Gulf. Ta wani ɓangare kuma, ƙungiyar Houthis na Yemen, ƙungiyar 'yan tawaye na Houthis Movement Yemen, ta yi maraba da naɗin sabon jagoran Iran wato Mojtaba Ali Khamenei. A cikin wata sanarwa ta ce, "Muna taya Jamhuriyar Musulunci ta Iran, shugabancinta da al'ummarta murna kan zaɓen Sayyid Mojtaba Khamenei a matsayin jagoran juyin juya hali na Musulunci a wannan muhimmin lokacin." Ƙungiyar ta bayyana zaɓen a matsayin sabuwar nasara ga juye-juyen halin Musulunci da kuma babban duka ga maƙiyan Iran. To ana raɗe-raɗin cewa dai wannan yaƙin ya kawo tashin farashin mai a kasuwannin duniya. Farashin hannayen jari da makamashi sun yi sauyi sosai bayan da Donald Trump ya gaya wa CBS cewa ya yi imanin yaƙin Iran ya kusan ƙarewa. Trump ya ce, "Ina ganin yaƙin ya kusan kammala." Da fari farashin ɗanyen man fetur na Amurka ya tashi har kusan dala 119 kowace ganga, amma daga baya ya faɗi daga kusan kashi 5 zuwa kusan dala 86. Haka kuma farashin Brent crude ya faɗi zuwa ƙasa da 89 kowace ganga. Trump kuma ya nuna yiwuwar Amurka ta mallaki man Iran yayin da yaƙin ke gudana domin hana Iran samun makamin nukiliya. Barazanar Iran ga mashigan Hormuz. Rundunar Iran ta ce tana jiran jiragen ruwan yaƙin Amurka a Strait of Hormuz, wuri mai matuƙar muhimmanci ga jigilar mai a duniya. Mai magana da yawun Iran wato Janar Ali Mohammed Naini ya ce ƙarshen yaƙin yana hannun Iran ne. Ya kuma ce jiragen Amurka sun ja baya fiye da kilomita 1000 saboda tsoron makamai masu linzami da jiragen drone na Iran. Sai dai Trump ya yi gargaɗi cewa idan Iran ta kai hari kan jiragen ruwa, farashin da za ta biya baya misaltuwa. Trump ya barazanar cewa idan Iran ta dakatar da zirga-zirgar mai a mashigan Hormuz, Amurka za ta kai mata hari sau 20 fiye da yadda aka kai mata a baya har yanzu. Mashigin Hormuz na ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin jigilar mai a duniya, inda kusan kashi 20 na man duniya ke bi ta wannan hanyar. Trump ya kuma yi magana kan makamin Tomahawk missile wanda ake zargin an yi amfani da shi a wani harin da ya buga makarantar firamare a kudancin Iran. Sai dai ƙasashe kaɗan ne kawai ke da wannan makamin: United States of America da ƙasar Ingila da Australia. Ƙasar Japan ma ta sayi makamin 400 daga Amurka. Kamfanin Raytheon ya ce wannan makamin na iya kai hari daga nisan mil 1,000 cikin daidaiton lokaci. Mataimakin shugaban Amurka wato JD Vance ya ce ya halarci bikin karɓar gawar wani soja na Amurka da aka kashe a yaƙin Iran. Sojan Benjamin N. Pentagon mai shekara 26 ya mutu bayan raunin da ya samu a wani hari da aka kai wa sansanonin sojojin Amurka a Saudi Arabia. Jimillar sojojin Amurka da suka mutu a rikicin ta kai mutane kusan bakwai. Batun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata ta Iran. Trump ya kuma ba da shawarar cewa Amurka za ta iya ba 'yan wasan ƙwallon ƙafa mata na Iran mafaka. Wasu daga cikin 'yan wasan sun fuskanci matsin lamba bayan sun ƙi rera taken ƙasar Iran a gasar Asian Cup da ake yi a Australia. Trump ya rubuta cewa idan Australia ba za ta karɓe su ba, Amurka za ta karɓe su. Ƙasar Turkey ta ce wani makami mai linzami da Iran ta harba wanda yake kan hanyar shiga ta ƙasar An dakatar da shi ta hanyar tsarin kariyar sama na NATO. Ofishin shugaban ƙasar Turkiyya ya ce ranar Litinin cewa an tura kariyar iska ta NATO domin katse wani makami mai linzami na ballistic da Iran ta harba wanda aka gano yana kan hanyarsa zuwa ƙasar Turkiyya. Mai magana da yawun shugaban ƙasar, wato Burhanettin Duran, ya ce an tare wannan makamin na Iran kuma an lalata shi cikin lokaci ta hanyar tsarin kariyar iska da makami masu linzami na NATO a sararin samaniyar yankin Sahimbe na lardin Gaziantep. Ya kuma ƙara da cewa ba a samu asarar rayuka ba sakamakon wannan lamarin. Duran ya ce kuma yana da matuƙar muhimmanci cewa tashin hankalin yankin kada ya ƙara tsananta kuma rikice-rikicen kada su bazu zuwa wani yanki mafi faɗi. Muna sake yin gargaɗi mai ƙarfi ga dukkan ɓangarorin, musamman Iran, su guji duk wani matakin da zai iya jefa tsaron yankin cikin haɗari ko kuma ya jefa fararen hula cikin hatsari. Turkiyya ita ce ƙasar memba ta NATO guda ɗaya da aka kai wa hari kai tsaye. Turkiyya ta kuma ce kariyar NATO ta kama wani makami na Iran guda huɗu a watan Maris. A ranar da ta biyo baya, NATO ta sanar da cewa ta ƙara ƙarfafa tsarin kariyarta na makamai masu linzami a duk ƙasashen ƙungiyar. Shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya shaida cewa ƙasarsa ta aika da jiragen drone masu kama drone na abokan gaba da kuma ƙwararru domin taimakawa wajen kare sansanonin sojojin Amurka a Jordan. A wata hira da jaridar New York Times, Zelensky ya ce sojojin Amurka sun nemi taimakon kariyar sama daga Ukraine a makon da ya gabata. Dalilin haka shine jiragen drone na Iran, wato mai nau'in Shahed drone da ake kai hari da su kan sansanonin Amurka a Gabas ta Tsakiya, suna kama da waɗanda Rasha ke yawan amfani da su a wajen kai hari kan Ukraine. Sun iya kama sama da kashi 90 na hare-haren Iran a makon da ya gabata, sai dai akwai wasu hare-haren da suka yi muni, ciki har da hari ɗaya na Iran da ya kashe sojojin Amurka shida a Kuwait a ranar farko ta yaƙin. Masana sun ce drones masu kama drone na Ukraine suna daga cikin mafi ingancin fasahar kare kai daga drones a duniya, amma haɗa wannan fasaha cikin tsarin kare iska na Gabas ta Tsakiya zai ɗauki lokaci. Zelensky ya ce Ukraine na iya kuma bayar da taimakon soja da kuma na jin kai ga ƙasashen abokanta a yankin. Ya rubuta a shafinsa na X cewa, "Mun samu saƙonni kan yadda za mu taimaka wa fararen hula Gabas ta Tsakiya da kuma yadda za mu taimaka wa sojojin Amurka da aka tura wasu ƙasashe. Mun amsa cewa za mu tura ƙwararru kuma masu samar da duk abin da ake buƙata domin kare su." Ƙasar Iran ta zafafa kai hare-harenta a cikin ƙasar Isra'ila. Sannan kuma ƙasar Iran ta zafafa kai hare-hare masu muni tun fara wannan yaƙin. Halin da ake ciki a ƙasar Iran da ƙasar Isra'ila cewa an ci gaba da fafatawa da kai munanan hare-hare a kan juna. Sai dai ƙasar Iran ta sauya salon yaƙin. Ta ce duk makamin da suke amfani da shi tun farkon yaƙin nan tana amfani da tsoffin makaminta ne. Yanzu ne ya kamata ta nuna ma duniya sabbin makamin da take da shi. Ƙasar Iran ta harba wani makami wanda ya sa ƙasar Isra'ila cewa Iran ta yi amfani da wani baƙon makami a kanta, inda suka yi alkawarin cewa sai sun binciko wannan wani irin nau'in makami ne wanda ƙasar Iran ta harba cikin Isra'ila. Ana nan dai ana kan bincike da wannan makamin. Sannan kuma ƙasar Isra'ila ta ƙara kai ƙorafi a kan Iran da cewa ƙasar Iran tana amfani da cluster bombs wanda yake bazuwa a sama ya faɗo a kan mutane. Ƙasar Isra'ila ta zargi Iran da cewa tana take dokokin yaƙi inda take amfani da wannan makamin da aka haramta amfani da su, wato cluster bombs. Inda ƙasar Isra'ila ta ce Iran na amfani da wannan makamin wajen cutar da al'ummanta. Ƙasar Iran ta kai wasu munanan hare-hare na sirri a ɓoye a cikin ƙasar Isra'ila, inda aka hari matatar mai na Haifa, inda aka ga gobara na tashi a wurin, inda makaman Iran suka sauka kenan. Wannan hare-haren ya yi ɓarna sosai a cikin ƙasar Isra'ila, inda ya sanadiyar mutane guda shida a cikin wannan hare-haren da ƙasar Iran ta kai. Iran ta yi amfani da wani nau'in makaminta na Khorramshahr 4, nau'in makamin da yake iya fasawa cikin ƙasar Isra'ila ba tare da an ji ko wani motsin zuwan shi ba. Ƙasar Iran ta ce za ta fara amfani da sabbin makaminta waɗanda ya ninka wannan sau 1000 inda a aikin ɓarna ne da isar da saƙo da wuri-wuri. Ƙasar Iran ta ce wannan yaƙin bai taɓa tsayawa ba. Ali Larijani, ɗaya daga cikin manyan-manyan sojoji wanda ake ji da su a cikin ƙasar Iran, ya fitar da saƙon cewa idan ƙasar Amurka, wato Donald Trump, bai yi a hankali ba, to ƙasar Iran za ta iya kawar da shi daga doron duniya.
Sun ja kunnen Donald Trump da cewa wannan yaƙin da ya soma bai san ƙarshen ta ba. Su a shirye suke su yi wannan yaƙin fiye da shekara 10, saboda sun gama shirya ma wannan yaƙin. Duk wasu nau'in makaman da suke buƙata sun tara su fiye da yadda suke tsammani.